Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammad ibn Abdullahi al-Ummi al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan ka 'yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ma dai cikin nufin Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nufin dawowa don gudanar da wannan halka tamu ta hasken musulunci. Kuma 'yan uwa za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan fili ta hanyar waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334 ko 08061619570. Kuma wannan ita ce halkar mu ta 26, wacce insha Allahu zan kasance ni Muhammad Abdullahi Uthman zan kasance tare da ku wajen karanto tambayoyinku zuwa ga babban malaminmu Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Fadilatu Sheikh Islam Abu Abdullah Abdulwahab ibn Abdullah hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Kuma kamar yadda aka saba a farkon wannan shiri, malam yana fara gabatar mana da nasiha, sannan kuma daga bisani ya ansa tambayoyinku. Amma dai kafin komai, malam yana maka barka da zuwa wannan fili na hasken musulunci. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Akramakallahu, kamar yadda aka saba kafin fara ansa tambayoyi ana gabatar da ainihin nasiha. A yau ma sai a gabatar mana da nasiha. Bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da rahmansa da jin kainsa ya turo mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin ya fito da bayinsa a cikin duhu zuwa aske mai albarka, zuwa rayuwa mai albarka, zuwa ‘yanci mai tsari, zuwa yardan Allah a nan duniya da lahira. Taɓewa da asara ikan tabbata wajen mutum ne wanda ya kauce wannan hanyar, ya kauce wannan shiryan, ya kauce wannan tafarkin madaidaiciyan, shi asara duniya, ya asara lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya da al'ummansa zuwa abubuwan da za su ci nasara a rayuwa nan duniya, za su ci nasara a rayuwa a lahira. Wata rayuwa muke ya yanzu, rayuwa da abokanan gabanmu ba ma gane su, suna yakinmu na fagen midiya, a yake mu hanyar da tarbiyyar 'ya'yanmu za su lalace. Kuma su abokan adawan ba sa yakinmu mubasharan, ba sa yin yakinmu fito na fito a cikin al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin musulmi ne, a cikin mu za a ɗauka wanda Allah bai ba su rabu ba, sha ringa gina su abubuwan da Allah baya so, abubuwan da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin sa, abun da zai rushe addinin mu, abun da zai rushe mu da matanmu da iyalanmu akan midiya, a cuce mu, a cuce addinin mu, mu tashi mu waye gari a duniya mu ne koma baya, ba wani arziki da muka tashi da shi, la arziki na hankali, wala arziki na ilimi, wala arziki na abincin da za mu ci, wala rayuwa na bani adam mai hankali. Yanzu abin da aka samu a gaba, rushe halayen wanda Kur'ani da suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musulmi su kasance suna da wannan halayen nagari. Kafin Allah ya tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya tura shi, abin da ya gaya masa kenan, Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kadai ban aike ka ba shi jin kai da bayina da halittuna baki ɗaya. Yanzu abokan adawa suna yaƙin mu, mu lalace irin halayen da irin wannan rahaman da Allah ya tura manzo Allah kai sallallahu alaihi wasallam, mu koma rayuwa na dabbobi, mu koma rayuwa wanda ya saba hankali. Yanzu kafofin labarai suna nan yanzu wanda an gina al'umma ne, suna so su gina al'umma ne da rayuwa mar albarka. An mai da wasan koko yanzu na kwanan na Malam Aminu, yadda za ka ga mutum ya zo ya kama masu kuɗi ko masu mutunci, ya kashe su, ya ƙwace kuɗin, to yana rarraba yara.
Inna lillahi.
Wai wasan koko ne wannan. Mutum ya fito da wani siffa ya zo ya ɗauko kuɗin mutum ya kashe shi, ko mai mutunci ko na abu, wai wasan koko ake yi.
Kuma ya zo ya raba mutane. Ya raba mutane.
Alhaji Aminu Malam, yara suna kallo, suna ganin yadda in baka da kuɗi da mutum da ake cewa bashi da kirki, sha ji a kashe shi, sha kwaci kuɗin, a zo ana raba yara.
Sai a ƙwace kuɗin. Kaga wannan ana koya musu.
Ma'ana ana nuna yara in ku rasa kuɗi ga yadda za a yi.
In sun rasa kuɗi, to ga yadda za ku yi.
Abun mamaki, Najeriya dai fi sabilillah muna da jami'an tsaro na gari, amma wata na abun zai baka mamaki, shin ba sa kallon waɗannan abubuwan ne?
Ƙwarai da gaske.
Suna bar dan zaki shi girma, shi a ce
Ba za a yaƙe shi, a yaƙe shi.
a kashe shi.
Kuma ba za a iya ba.
Jami'an tsaro muna kiran ku, akwai bayan Allah cikin ku, ku ringa duba irin abubuwan da ake koya al'umma. Yanzu wannan halayen za a zama lafiya kuwa?
Ba za a yi ba.
Wannan nuna yara wannan abu, shi saka ke ga mutum da yake kawai bai yi karatu a jini ba, bai yi karatun boko ba, amma ya zama komandan na kashe mutane da fashi, ku kuke kama suke mangar kuna ji.
Bai saba da fashi. Ƙwarai kuwa.
Ta kaka za ku ga kafofin labarai suna abin da suka gan dama, wanda Allah ya ba ku iko, Allah ya ba ku komai, kowaye ya karya doka za ku ya ja kunnensa.
Suna abin da suka ga. Kuma amana ce.
Ta kaka amana ne a wuyanku, za ku bari kafofin labarai su ringa abin da suka gan dama. Ba irin waɗannan halin ba ne yanzu muka samu 'yan fashi su sata bani Adam, yanzu su ce shi an kawo kuɗi kaza.
Su ce sai an ba su kuɗi.
Ba kawai wanda bai karanta addini ba, ba kawai wanda bai karanta geography, bai karanta komai ba, amma saboda wannan kallon wannan fina-finan ya zama mana annoba, ya zama mana bala'i, ya zama mana rashin zaman lafiya a kasanmu.
A wannan ya shafi kowa.
Jama'a security, jami'an tsaro da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi ku taimaka juna. Irin wasan kokon da ake yi da wannan tarbiyyar da ake yi wa uwa uba, yaran mata da maza da suke rawa, wanda yarinyan ta riga ta doki madubi, in tana karatu tana gan karatun baya ci gaba, ta gan tana da dan kyau, shi ta shiga ta guji iyayenta, ta guji kowa, ta je tana yi wannan wasan da rawa da abubuwan da na tarbiyan, rashin tarbiya
Shi kenan. Saboda suka saɓa mutunci.
na rashin tarbiya da rashin mutunci, wanda ya ƙarshe za ga ana fagira, ana fasikanci da su. Ba su aure ba, ba su taimaka mujtama ba, ba su yi karatu, ba su yi komai ba, amma sun kawo mana cuta na gangan jiki na zina, da cuta na rashin kyakkyawan halaye, da cuta na bala'i da annoba da fasikanci da zina da Allah ya hana. Jami'an tsaro lokaci yayi da abin da kuke gan shi a kasa ku tare shi kafin ya zo ya tare mana hankali. Ta kaka za ku bari waɗannan wasan kwaikwayon da abin da ake yi na lalace yara da kuke gani ana nuna yara yadda za su sata, da kuke nuna yadda yara ake raba kuɗi.
Su ba wasa
Ai ana nufi shugabanni ne zalimai a ji a yake su, shugabanni ne suke so yara su fita su fara tare su a hanya, su kashe su, su doki kuɗin su yada mutane.
suna ɗaukar makami.
Fashi ake nuna yara, rashin hankali ake nuna yara. Kuma kun san yara sun gama jami'o'i, babu kuɗi, babu aiki, ba komai.
Ba aiki, ba sana'a.
Yanzu ba kawai Malam Muhammadu ba, kawai wanda ba karatu babu komai, ta kaka iya harbi da bindiga wanda ma ba jami'an tsaro duka suke rikewa ba.
Amma iya na samu wannan, ina samu wannan kayan yaƙin nan.
Ina ya samu ba? Ina ya samu?
Lokaci ya yi, fitinan Boko Haram ya koya mana kowa hankali. Ba a bari dan zaki tun iya ginu tuku.
Ya girma.
Kuna ga abubuwan da suke faruwa. Duk mutum da zai saba ma Allah, ko ya saba Kur'ani, ya saba sunan manzo Allah, ya saba rayuwar al'umma, da saba rashin zaman lafiya, ku tare shi hukuma, ku fara zama da shi, ku nuna masa yadda za a yi.
Kamata hukuma ta ɗauka.
Amma ku ba wannan a gaban ku ba. Ta kaka za a bari wasan media a ringa faɗa kalmomi na kin Allah, kalmomi na kin ajinin Allah, kalmomi na fasada a ban kasa, kalmomi na sata, kalmomi na sata yadda ba ni Adam zai rayu. Shin ba ku ganin wannan bala'i ya ishe mu? Abin da muka gani na Boko Haram, irin zuba da ginin da aka yi da bai zama darasi ba.
Bai zama darasi ba?
Lokacin Boko Haram ba irin shawaram da dan wani bai ba man Jafar, ni da shi muna zauna da su, muna nuna masu, muna gaya maku wannan akidan ba akida ba ne, muna gaya maku wannan ba rayuwa ba ne, muna gaya maku wannan ba musulunci ba ne, muna gaya maku wannan yaran kuna su mana abun wasa ne.
Ba musulunci ba. In suka girma.
Har dan uwanmu ya zo Allah ya karɓi ransa. Kuma har ma ana so ma so a juye cewa masu kwai da suna su ne ma Boko Haram. Wallahi wa rabbul Ka'aba, in ba da rahama Allah ba, da irin ƙoƙarin da dan wani man Jafar da sauran malamai da waɗannan Boko Haram za su fi ƙarfin ku a kasan nan.
Ƙwarai da gaske.
Mutanen da muka zama da su aka bari, aka gyawa hankali suka bari Boko Haram da hannu man Jafar da sauran malamai, Allah kawai ne ya sani. Ya za ku bari yara shi sun yi girma, za ku zo ku nuna yanzu in fashin da ake sata yaran jama'a yanzu, shin wayoyin da suke ɗauka suke hada connection nan, shin akwai wayan da jami'an tsaro ba su da shi? Shin akwai mahalukin da ke wayan yanzu jami'an tsaro ba su da shi? Jami'an tsaro aikin ku jihadi ne, samu aljanna ne, samu yarda Allah ne.
Gyara niyya.
Ku ne gatan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da musulmi da mara musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ji tsoron Allah, kar ku bar duniya barkata haka. An ga abin da aka gani wannan ku zuba mijiya yanzu, barnan da ake a cikin mijiya ina lalace tarbiyyar mu, ina lalace tarbiyyar yaran mu. Allah ya taimake ku, Allah ya taimaka al'umma manzo Allah, kuma al'umma cikin gari she kun taimaka jami'an tsaro, she kun ba su shawarwari. Wannan abubuwan ya kusa ya cinye mu. Ku kula da 'ya'yanku, ku kula da iyalanku da wannan tarbiyyar shin tarbiyyar da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shirya da shugabannin namu, ka sa su akan daidai, su san cewa abin da zai halaka da al'umma Allah zai tambaye su. Muna ma jami'an tsaro kuma addu'a, Allah ya sa ku akan digadigan ku akan gaskiya. In ba haka da ko ake fara kashewa kafin a zo kan yayuwa nasu. Muna roƙo Allah, Allah ya ba ku jajircewa da ku ringa duba mijiya da abubuwan da ake yi da abubuwan da ake kulle-kulle. Ka ku bar kowa ringa ƙetare dokan Allah, ringa ƙetare dokan ƙasa, ya abin da ya gani dama. Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. A mai tambaya ta farko take cewa mace ce aka yi mata aure a karon kallau, kuma bata iya wankan janaba ba har tsawon watanni haka take, kuma a cikin haka tana sallah tana yin azumi, sai daga baya ta san cewa wankan janaba wajibi ne. To shin tambayar ta a yanzu, ya za ta yi ta rama waɗancan salloli da kuma azumummukan da ta yi a wannan rashin tsarki da take ciki?
Maimaita ji.
Ma'ana mace ce aka yi mata aure, bata san wankan janaba wajibi ba ne har zuwa watanni masu yawa, kuma tana yin sallah tana yin azumi duk ba tare da tana yin wankan janaba ba, sai daga baya tukunna ta koyi hakan ɗin. To tambayar ta a nan ita ce, ya za ta yi ta rama wannan sallar da kuma azumin da ta yi na wannan tsawon watanni?
Farko dai iyayenta Allah zai tambaye su.
Na'am.
Farko Allah zai tambaye iyayen. Kaga ta kaka mumini musulmi zai bari yarinya ta kai wannan matsayin na jahilci. La'alla ya sa ta makaranta boko, la'alla ya kai abin ya kula da ita, ta ci abinci ta balaga, ta zo ba ta san menene wankan janaba ba, ba sa ta wani makarantar da za ta iya kwaci kanta da wannan cikin wannan ko islamiyya.
Ko islamiyya ma?
Kuma laifi mai na tare da miji na biyu. An kawo ma yarinya ba za ka iya koya mata addini ba.
Gaskiya ne.
Me yake damun ku ne? Kun san yadda za ku tara abinci ku ba iyali, amma ba ku tambaya addinin wasu ba.
Iyalin.
Wannan kuskure ne, ta yi tuba. Ba wani ramuwar sallan da za ta yi. Ta yi tuba, ta kori gaba, ta saya ta yi karatu. Na kira mazaje, don girman Allah, an kawo amare, ku saya ku tambayi imaninsu da ibadansu da yadda za su yi ibada. Ba kawai ku zo a doke su ku aje. Shi suka ke ganin kun yi legima da su zoke ku, ka su soke ku ko su kashe ku. Ba ku nuna masu Allah ba. Shawa na a gaban ku kan a saye. Wannan ba daidai ba ne. Allah Ubangiji samu cika da imani. Ki ci gaba a nan gaba, wannan sallah ba za a rama ba, amma sai a koyi da abubuwan da ba ku sani ba. Shi kai wannan sallah na baya kama mutum, mutum da ya rayuwa kan jahilci. Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina akhtana. Amma ka cuce ki, kin cuce kanki, ki tuba, ki san malami koya maki waɗannan hukumce hukumcen, kuma sha ci gaba da sallan ki na gaba. Amma wannan shekaru barkatan da ya wuce, ki tuba taubata nasu, Allah ya fi ma. Dalilin mu kuwa, don lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutum da yake sallah baya cika ruku'i daidai, baya cika sujada daidai, baya sallah yin daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, koma kai sallah fa innaka lam tusalli. Sallan da kai ba sallah ba daidai ba ne. Ya sake yi so uku, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, koya mu, ban iya ba. Mana rayuwarsa baki da haka yake sallah. To manzo Allah da ya koya masa sallallahu alaihi wasallam inda zai sallah, bai ce da shi rama duk da wannan sallolin ba.
Bai ce.
To saboda haka ba daidai ba za ta rama wannan sallah, mata yi kiyaye gaba. Kuma mazaje, don girma Allah, ku kula da addini iyalanku da 'ya'yanku, domin Allah zai tambaye ku ranar tashin kiyama. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Allah ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba, mai tambaya ta gaba yana cewa malam, mutum ne baya yin sallolin nafila na kafin sallar farilla da kuma bayanta.
Daga muryan kamala.
To amma wani lokaci idan aka idar da sallah ya ga mutane suna wannan nafilfilin, shi ma sai kishi ya sa shi ya tashi wannan irin sallah. To tambayar sa a nan shine, ita wannan nafilar da yake yi zai samu ladanta ko ko tana cikin ayyukan riya waɗanda ba za a ba shi lada ba?
Ba muke ba da lada ba, amma zahiri ba dan Allah yake yi ba.
Na'am. Na'am.
Kishi da wa zai lokaci na kishin waye, ya ga mutane suna yi ne yake yi, da yi abin dan Allah mana.
Gaskiya ne.
Waɗannan na firfir suna ce aka nuna mana.
Gaskiya ne.
She kishi kama shi da wa zai kishi, kishin mai kishin lokacin da ya ga yana yi na ya tashi shi mai na ya gan shi.
Gaskiya ne.
Amma ba muke ba da lada ba. Ya kamata ya hankali, ya yi abu dan Allah tsakanin shi ubangijinsa, ya yi ran Allah kuma ya tsaya ya ga yin sallar nafila ya saba masa a cikin rayuwarsa, ya fi masa alheri.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Tunda ma ita nafila ma da ita ake cika bawa kan abin da ya takaita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa masu kallon mu, kada ku manta dai wannan fili namu shine Hasken Musulunci, sannan kuma ana iya turo tambayoyi a rubuce zuwa ga wannan shiri ta hanyar lambobi kamar haka: 808 3693 3334 ko kuma 808 6161 9570. A karmakallah, mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce, muna yin sallah tare da liman. A lokacin da ya kabbara ya miƙe tsaye, ne kuma sai na manta na ce assalamu alaikum. To daga baya sai na tashi ni ma na yi kabbara na tashi tsaye. To shin a ƙarshe yaya sallata take, ta ya zan gyara ta?
Ba wani gyaran da ya yi, madam yana bin liman, ba wani gyaran da aka ce yi.
Na'am.
Wannan kurin da ya yi, bi liman ya cika sallansa. Ba wani da zai ce zai yi baji ko yi wannan kuskuren da ya yi, ya hamilu liman.
Duk da ya ce assalamu alaikum.
Ko me ya faɗa?
Na'am.
Saboda faɗan da ya ziyada ce wanda
Liman ya ɗauke masa.
bai liman ba da wani abin da ya yi ne bayan yana ramuwa ne shi, amma wannan kalman da ya yi ba ji wala kabri.
Na'am.
Bi liman mai gama sallansa lafiya.
Na'am, na'am.
Ba komai a kai. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, kamar yadda ya tabbata ana yi wa mutum tambaya a cikin kabarinsa. To tambayarsa a nan ita ce, idan kuma mutum ya zamana wata dabba ce ta cinye shi, ko kuma wuta ce ta ƙone shi har ya zama toka, ko ya mutu a ruwa, ko wani abu makamancin haka, to shi ma za a yi masa tambaya a cikin kabarinsa? Ya ce daga Alhaji Ibrahim Mubi, jihar Adamawa.
Alhaji Ibrahim, ina kabarin mutum yake man kafin a ce a tambayi ba kabarin matuko.
Na'am.
Kuma ku tambaya abin da zai maku amfana.
Na'am.
Ke fiye yin tambayan Ba ce wai shan tara gangan jikin ake tambaya ba.
Na'am.
Rayuwan lahira ya bambanta da rayuwan Duniya.
duniya. Na'am.
Allah ya ce zai tambaye su ko ina matattaran ruhi ike, shi an hada shi da naman da aka ce.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan kaifiya ko an birne mutum a kaburi, in ka je ka buɗe ba za ka gani ana tambayansa ba yadda kai kake tsammani.
Na'am.
Ai ruhin da gangan jikin shi Allah ya san yadda ke haɗawa.
Shi muke mu'amala. Shi yake mu'amalanta.
Shi ke mu'amala, Allah ke mu'amala.
Na'am.
Kaifiyan ba na duniya ba ne.
Na'am.
Ko konewa aka yi, ko dabba ne ci, ba kwa gani cewa wani mutum rayuwansa bai taba alheri ba rayuwansa.
Ko dabba ne ce ma? Ko ma menene? Alheri ba.
Hadisi na cikin Buhari.
Na'am.
Shi ya ce da ‘ya'yansa, na bar duniya, ku ƙone ni turmus, shi ku doki toka, shi ku je lokacin da akwai rana da iska, shi ku kaɗa a cikin teku do itafi.
Mhm. Na'am. A cikin teku. Mm.
Da ya yi wannan, shi da Allah ya tashe shi.
Na'am. Ya ce,
Yayin da Allah ya hada wannan toka ya mai da shi dan adam, ya tambaye shi,
me yasa ya aikata haka?
wa ya sani in ba labari wahayi ya kawo ba.
Na'am.
Saboda haka duk naman da yake cikin dabbobi ko yana cikin ya ƙone, in Allah zai hada ya tambayansa, ba shi ya shawarci ku kuma kun gani ba.
Jiki.
Ka yadda ka yi imani wannan nama Allah zai mai da shi ba ni a hada shi ruhi tambaye shi.
Na'am.
Wannan ka yadda da wannan shefi maka, kuma wannan tambaya ba zai kara maka lada ba, ba zai kara maka komai ba. Amma wallahi wani abu ne mafi soki wurin Allah wanda zai karɓi wannan ruhin da wannan naman ko a ne ne ya hada su i tambayin da ya dace wanda ba shan shawace ka ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace. Na'am.
Allahumma amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka malam, kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. Ya ce shi da Allah abin da yake so malam ya yi masa bayani kan yadda ake wankan gawa a sunna.
Gawa, inda mutum ya riga ya mutu,
Na'am.
to in za masa wanka za a zauna da shi ne.
Na'am.
Ba kamar yadda ake wanka ake murda mutum kamar kulikuli ake yin wannan, ya murza shi, wannan kuskure ne.
A murza shi na murza. Na'am.
Zama da shi aka yi haka kama shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam a zaune shi a mika kafansa a kafan a zaune, wani riƙe nan, wani riƙe nan, kuma mika kafa shi a masa alwala yadda ake alwala na sallah, haka za a masa.
Sallallahu alaihi. A zaune kenan. Na'am. Ƙafarsa tana miƙe. Na'am. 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 Ba kuskure baki.
A yi masa alwala, me yasa ba za ku an ce alwala kuma ce ba ku baki?
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa ake so a sa wannan, a sa wani shahirka haka, wani yaji da za a riƙe don a kama wanke masa gabansa, kuma daga baya a kukura masa duk inda ake alwala dai a yi masa.
Kirka ko na'am. Eh. Al'auransa eh. Na'am.
To wannan lokacin sha wanke kansa mara ko so ɗaya ko so uku.
Na'am.
Daga baya wannan sha wanke gangan jikinsa, a wanke nan so uku, a wanke nan yadda ake wankan janaba.
Na'am.
To amma ba a je shi ana ɗauko buta ana zuba sa ana ta birgima da shi, wannan kure ne, ba haka ake wanka ba.
Ana zuba ruwa a kansa. Na'am. Na'am.
Inda mace kuma ne bayan an gama wankan sha kwance kai, sha madi kitson kashe uku, ɗaya nan ɗaya nan ɗaya tsakiya, sha hada, sha madi shi baki ɗaya, madi shi baya, a hada da likafa ne.
Eh. Eh. Guda tsakiya. Na'am. Na'am.
Wannan shine kamata yi.
Na'am.
Na'am.
To kenan yanzu akramakallahu kamar yadda ake a zamani ana amfani da irin hand glove, irin safan nan ta leda.
Ba komai daidai ana sai da a samu wani abu dai da za a kare kanka ga kai wanke ba don wani najasa ba ne, saboda taba gangan jiki al'auransa da za a wanke da alwalan da za a yi.
Na'am. Eh. Na'am.
Na'am.
Kenan ba dan tsantsani ba ne za a yi. Na'am. Allah ya saka. A karon kallawa mai tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, a karon kallawa ina karɓar hand out irin muzakkira na karatu ɗin nan. Akwai wani kanti da nake karɓansa a kan naira 300 ba tare da na ba da kuɗi ba. Sannan kuma sai na je na saida wa abokai na ɗalibai a kan 320. To wannan 20 ɗin da take ɗora shi ne take tambayar menene hukuncin hakan daga Ummu Mus'ab Kano.
Yawan na kasuwanci na mu musu abu.
Na'am.
Zamana farko da ya cinikin da kuka yi da mai kancin sun mallaka maki kayanki ne, wannan bashi na ake binki, kayanki ne, sun sallama ma ba aro ka karɓa ba.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
In ya tabbata wannan kayan naki ne, shi ki sayar da za ki biya.
Na'am.
Wannan kasuwanci ne, ba wani laifi a ciki, kasuwanci ne wannan, ba laifi a ciki.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Wannan kuma akramakallahu take cewa jini ne yake zuba mata har tsawon kwanaki. To sai daga baya ta gane cewa ashe ba jinin haila ba ne, ciki ne yake son zubewa. To shi ne take tambaya akan sallolin da bata yi ba a waɗannan kwanaki, ya za ta yi da su?
Tun da wannan ba ginin biki ba ne, kuma ba ta sani ba, Allah ya yafe mata.
Ba jinin biki ba ne, ba na haila ba ne. Na'am.
Amma wannan gini ya kamata ta ci gaba da sallah. Shi dai an tabbatar cewa wannan zuba cikin ne ya zuba.
Na'am.
Kuma wani cikin ya kai wata 4, wata 5, to wannan ya zama kamar wani biki ne, ginin biki ne.
Na'am.
Amma farkon watanni ne ko farkon sati ne, to wannan bacecen gini ne. Amma ya kai wata 4, wata 5, to wannan gini ya zuba daidai da cikin ya zuba, to wannan ginin kamar ginin biki ne, kar ta yi sallah, kar ta azumi. Amma zubawa ya yi cikin bai zuba ba, cikin bai yi barin ba, ga wannan ginin zuba yake yi, to wannan ba ginin biki ba ne, ta ci gaba da sallah.
Na'am. Bai bare ba. Ta Allahumma amin.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
In kuma ta kuskure ba ta yi ba, to ta nemi gafara wa Allah, shi ta ci gaba nan gaba, shi ta yi sallanta.
Kenan ba sai ta rama sallah ba dai.
Shi ta rama sallolin ba.
Wannan ita ma tambayar makamanciyar waccan ce dai. Ita kuma yar uwa take cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ni ce na zo haihuwa sai aka yi min aiki, ma'ana aka yi mata tiyata. To bayan wata 10 kuma sai ta sake samun wani cikin. To amma a tsawon wannan wata 10 tana ta fama da ciwon ciki. Don haka wannan ciki har ya kai wata 1. To wahalar da take sha sai 'yan uwanta suka ga cewa gara a zubar da cikin. To kuma dai a ƙarshe an zubar da cikin. To yanzu tambayar ta a nan shine wannan zubar da cikin menene hukuncinsa kuma ya tana da alhaki a kai?
Ajini ba haka ke yi ba ne.
Na'am.
Allah ya ce fasalu ahla zikirin kuntum la ta'lamun.
In kuntum la ta'lamun.
Ba ki yin barna. Daga ba ki tambayi hukunci mai barna.
Na'am.
Mutum kirki, mutum na gari, musulmin kirki baya yi gaban kansa, shi ya tambaya.
Na'am.
Yanzu kin zuba da ciki kuma ki tambaye mu ce da ke mai. Da abin da kike so ki gane an aikata an gama. Yan wanki ba su ne likitoci ba. Yan wanki su ba su za su raya wannan 'ya'yan ba. Allah shine mai rayawa.
Kuma ba su
Irin waɗannan ku ringa zuwa wajen likitoci su ba da shawara da abin da zai kawo na lafiya da maslaha sha tambaya.
da malamai kuma maslaha.
Ba haka kawai ku ringa zuba da ciki ba gairi ba dalili ba. Wannan ba daidai ba ne. Rayuwa ba haka ake yi ba. Kar ku kuskura ku ringa zuba da ciki ba ku sani ba.
Na'am.
Yan wanki ba su ne likitoci ba, ba san lafiya ba, san me ake yi ba. Ba san yaro abin da zai maki amfana ba. Irin wannan abu ya faru, ku sami likita cewa an bar cikin in za a haihu da wannan yaron ba wani abun da zai faru lafiyanki ko lafiyan wanda za a haifa.
Haifa? Na'am.
To wannan da shi ake gina da hankali, ba mangana yuyuyu a cici ba ne.
Kawai a ce a zubar da ciki shikenan.
A ce a zuba ciki a zuba, wannan ba daidai ba ne jama'a. Na'am.
Kuma a garin hakan zai iya sa ita ta rasa nata ran.
To sai sun sani ne. Na'am.
Allah ya sauke. Wannan mai tambayar akramakallahu yake cewa assalamu alaikum, ina yau malam fatan alkhairi. Yace mutum ne yake neman aure sai suka yi test ɗin genotype, irin gwajin nan na abin nan na gwajin sikila. To sai likita ya tabbatar musu da cewa wato idan suka yi aure akwai yiwuwar a su haifi ɗa mai sikila. To yake neman shawara yanzu menene abin yi? A yi auren ko kuwa?
To ko da lokaci ya yi, na wuta saura daga baya ba da wannan jawabi.
To wannan tambayar sai mu ƙyale ta zuwa bayan hutun rabin lokaci. Akramakallahu, duba da yanayin lokaci za mu tafi hutun rabin lokaci. Yan uwa sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a bayan hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum.